Malam Triumph ya ci arzikin 'yan wasan Hausa domin matar da ya aura Maryam Haji babbar aminiya ce gurin Samira Ahmad, aminiya ce gurin Sadiya Gele, aminiya ce gurin Umar Gombe, aminiya ce ga 'yan wasan Hausa wanda tare suke business, tare suke neman abinci, sun ci arzikin juna kuma ita ya aura lokacin bikin wasu shekaru da suka wuce har yayi pre-wedding. Ake ta cewa dan me malam zai yi pre-wedding a matsayinsa na musulmi, a bai kamata ya pre-wedding ba, pre-wedding kuskure ne. Domin pre-wedding kuskure ne, kun ga malam ya aikata kuskure, sai dai mu ce Allah ya bi masa, Allah ya bi mana dukkan mu musulmi masoya annabi. Matarsa Allah ne kawai bata da abinci a gurin a wasan Hausa, amma tana da abinci a gurin 'yan wasan Hausa, aminiyarsu ce, tare suke nema suke tsira tare har ta zo ta yi aure kuma ta aure shi. Kun ga malam ya ci arzikin yan fim ta gurin da ya auri Maryam Haji. Amma malam, ina so in tunatar da kai, dukkan mu yan ɗariƙa daban-daban, ɗariƙa wajen guda biyar, dukkan mu musulmi ne kuma dukkan musulmi masoya annabi. A matsayinka na musulmi masoyin annabi, duk inda ga ana kuskure sai ka tunatar. A ɗariƙar ka da dukkan wata ɗariƙa ba wacce ba a kuskure. To duk lokacin da ka kuskure sai ka zo ka ce Allah shirya, ka tunatar da mutane yadda za su gane a kowace ɗariƙa. Tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na dukkan halittu ne, da wanda ma ba musulmi ba, lantana wanda yake musulmi. To a matsayinka na musulmi, in kaga dan wata ɗariƙar yana kuskure sai ka tunatar da shi, tunda kalma ɗaya ce ta haɗa mu, dukan mu masoya annabi ne. Kalmar la ilaha illallah Muhammadar rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ta haɗa mu, kaga ko dukkan mu masoya annabi ne. Sannan kuma kar ka manta malam, ka je aikin hajji, ka je aikin umara, ka haɗu da dukkan ɗan wata ɗariƙa, baka ce masa komai ba, tare kuke sallah, tare kuke ɗawafi, tare kuke aikin hajji da dukkan umara, kaga dukkan mu yan uwan juna ne. Sannan kuma fa matsirar shi kaɗai ne gurin annabi ake zuwa a tsira da shi ake fakewa. Dukkan ɗan adam, dukkan girman malantar mutum baya shiryawa kuma baya sa wanda ba shi dare ba ya ɓata. Dukkan wanda ka gani akan rashin shirya ya masa addu'a, kowane iri ne Allah ganar da shi. Sannan kuma dukkan wanda ya shirye, ko mace ko namiji, ya shirye ne a ƙarƙashin shiryar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ke shirya mu, to Allah ya ƙara shirya mu. Sannan ina so in tunatar da malam, a dukkan wanda ka gani a halittar rayuwa, da wanda yake business, da wanda yake kasuwanci, da wanda yake dukkan wani aiki, da wanda yake malanta, da wanda duk inda yake a rayuwa, nan Allah ya ga dama ya ajiye shi, kuma nan Allah ke so ya gan shi. Dan haka shi dan wasan Hausa da kake cewa shi dan wasan Hausa ne, Allah tsarki fi da gada, nan Allah yake so ya gan shi. Kuma an ce rayuwa tun kafin a halice mu kowa Allah ya rubuta ga inda ake so a gan shi nan. Kai ƙarshen rashin jin daɗi ma a rayuwa, wani faga ya can kafiri ne, wani ma ya ce ba Allah, wani ma bai yarda da manzon Allah ba, dukkanin Allah yake so ya gansu. Balantana musulmi yan wasan Hausa yaranka wanda kana ganin suna wani kuskure ne, to malamai ma yanzu kuskure suke. Sannan mu yan uwan mu malamai ma ba su ƙyale ba, zagi suke, balantana akan wani kuskure na yau da gobe. A matsayinka na malami sai ka tunatar. Sannan babban abin mamaki da nake a rayuwa kullum, al'umma sun yarda za a zo a tallata siyasa, za a zo a tallata abubuwan kasuwanci, amma ba su yarda a zo a tallata Allah da manzansa domin girmama girman Allah, a faɗi darajar Allah da manzansa. Mutane ba su yarda ba a wasan Hausa, amma sun yarda aka taɓa mutuncinsu da darajarsu za su yi kuka a kai. To ko ina aka ce Allah, ko a wani irin guri ne Allah Allah ne, za a faɗi darajarsa. Duk inda aka je, kowane irin guri ne, ko duhu ko daji, za a faɗi darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Balantana wasan Hausa, duk duniya ba inda ba a karɓi fim ba, kuma ana yin fim, amma ana tsaftacewa. To ya za a tsaftace malam? Ku za ku ke ba da damar ga yanda za a yi, tunda ita dai kamaran nan a duniya example ne ake ba mu ba. Shi kansa dan adam a matsayin mu na musulmi za mu yi abin shekara 10, shekara 30, ka zo ka gani. To ina rana gobe kiyama da ake cewa dan adam za a nuna masa ladansa da kuskurensa, in yayi musu ya ga bidiyo. To al'amarin na Allah ne, duk wanda ka gan shi akan doron gurin da yake a rayuwa, nan Allah yake so ya gan shi. Da san samu ne a rayuwa, wallahi ni ba zan zo a wannan karnin ba, da yanzu a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma a yanzu ma da na zo a cikin al'ummar annabi, alhamdulillah, da ni ne dukkan musulmi masoya annabi. A misali, da san samu ne yin aikin zaka yi ma a matsayin na dan wasan Hausa MC mai yin harkar biki, da zaba ake, da sai in tafi Madina in zama ma'aikacin masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko ba za a biya ni ba, a bani ci da sha, zan tsaya. Sannan kuma da san samu ne, da ba zan zo a Najeriya ba, da sai in zo a can Madina, wato ba ma a Maka ba, a Madina. Da zan samu ne, ba zan zo a Bahaushe ba, da sai in zo a Balarabe. Amma yaran ma da Allah ya yi Bahaushe, alhamdulillah, da dukkan ni'imar da Allah ya mu. To duk gurin da kaga dan adam, wallahi nan Allah yake so ya gan shi. Ga kaddarori na rayuwa na masihu da suke taruwa da yawa, za ga wasu malamai ne fa, amma sun ki Allah, sun ki manzansa, sun ki yadda a haɗa ɗariƙa a zo a tsira tare a gudu tare, amma za ga gwamnati ta haɗa su gaba ɗaya duka 'yan wannan ɗariƙar. Sannan kuma sun ki yadda Da dukkan wani mai kuskure a gaya masa ga yadda kuskurensa yake. Yan wannan ɗariƙa ku zo ku ce wannan da kuke zagi bai dace ba, ko wancan da suke zagi bai dace ba, uwar mu ɗaya uban mu ɗaya ne. Amma an ƙi yadda da wannan dukkan lamarin, sai ka ga bai dace ba wancan ɗan ɗariƙa zagi ɗan wancan ɗan ɗariƙa, wancan ɗan ɗariƙa. Wallahi ni duk inda masoyin annabi yake, kowace ɗan ɗariƙa ne, wallahi ina son sa, ina ƙaunar sa, kuma ina roƙon Allah, Allah ya shirye mu gaba ɗaya. Matsirar guri ɗaya ne, gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, nan ne gurin tsira, nan ne gurin fakewa. A matsayina na masoyin annabi, a koda yaushe in na ga kuskure irin wannan zan zo in faɗa, sannan kuma in tunatar. Allah ya shirye mu gaba ɗaya, dukan mu masu kuskure ne kuma dukan mu masoya annabi ne. To ko da wannan magana ta yi wa wani zafi ko ta zama laifi, da Allah ka yi haƙuri. Ni gani ne annabi na kowa ne, kuma dukan masoya annabi ne, kuma dukkan abin da muke ki ita ce wuta. Allah ya tsirar da mu da dukkan musulmi, wanda yake kafiri ma Allah ƙara ganar da shi ya gane girman Allah da manzansa. Balantana ƴan uwanmu musulmai, kullum kake cewa ba ruwanka da wani ko Allah tsari ka da wani dan kaga yana kuskure.